Mu a aƙidar mu, idan ka ji mun ce shugabanmu, bamu da sunan kowa sai shi kaɗai, Muhammadu Rasulullah. In ka ji mun ce akwai wani da muke neman albarkarsa, mu babu wani mutum ko guda ɗaya a duniya sai Muhammadu Rasulullah. In ka ji akwai wani mutum da za a ce muna neman mu samu ceton Allah ta hanyarsa, to bamu da wani da muke neman ceton Allah ta hanyarsa sai ta Muhammadu Rasulullah. Idan ka ji akwai wani mutum a duniyan nan da idan ya faɗa za mu saurara, idan ya hana za mu bari, to bamu da kowa sai Muhammadu Rasulullah. Waɗansu a cikin tafarkinsu sai an bi ta hanyar wani kafin a je wurinsa. Mu ba ma da kowa da zai kai mu wurinsa, muna nan kai tsaye a gabansa, saboda Allah ya ce mana mu riƙe shi, kuma mun riƙe shi, mu da shi ƙamƙam, ba za mu taɓa rabuwa da shi ba har zuwa ƙarshen rayuwarmu in Allah ya yarda. Kuma kowa ma yana neman zuwa wurinsa ne, da mu da kowa masu gudu ne mu je gare shi, amma ba wani da za mu ce wai sai ta hanyarsa za mu je wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya riƙe wani ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi yayi asara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe ka akan shiriya, ya ishe ka akan tafarki da dacewa. Wannan shine tafarkin Ahlus sunnati wal jama'a. Shine kafin ya bar duniya yana wasiya wa mutanensa, ya ce bayana za a samu saɓani mai yawa, bayana za a samu rabuwar kai mai yawa. Duk wanda ya tsawon rai daga cikinku zai ga saɓani, saɓani mai yawa. Wannan zai ce ya riƙe wane, wannan zai ce yana neman ceto wurin wane, wannan zai ce shiriyar wane yake bi, wannan zai ce yana bin ɗariƙar wane, wannan yana so yana bin wane ne, wane ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ga irin wannan ya faru, fa alaikum bi sunnati, ku riƙe ni ni kadai, ku bar su gaba ɗaya, sunnata kadai, bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Yanda za ku gane sunnata ta gaskiya ita ce ku dubi sahabbaina da suka biyo bayana. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, bai faɗi sunan kowa ba, ba kowa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai shi kadai. Tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka riƙe annabin shi kadai. Idan ya ce kayi, kayi, idan ya ce ka bari, ka bari. Idan akwai wani malami da zaka sa a gaba, shine wanda in ya zo sai ya ja maka hadisi, ya ce maka Annabi ya ce kaza, ka riƙe annabin shi ka bar shi, ba shi za ka yi koyi da shi ba. Shi abin da za ka yi shine ka ji a wurinsa yaya ake bin annabi. Amma duk mutumin da in ya zo ya gaya maka darajar annabi, kuma ya gaya maka darajar kansa, ko ya gaya maka darajar annabi sannan ya haɗa da darajar wani, wannan ka bar shi ko shi wane ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ka. Wannan shine asalin ma'anar Muhammadu Rasulullah.
Sunnatu wal jama'a, ƙiyayyar annabi har su yadda. Ina mamakin wannan. Ina hankalinka yake, ko ina idonka yake, ko ina yau da gobenka? Ahlus sunna in ka ce musu su bari, sai su ce ya zo a Ƙur'ani? Ka ce a'a. Ya zo a sunna? Ka ce eh, sai su karɓa. Ya zo a Ƙur'ani? Eh, sai su karɓa. Haka rayuwar take. Wai amma yanzu za ka samu mutum ya ɗaga hadisan annabi, ya ɗauka wanda duk duniya sun yadda ba na annabi ba, a yi awa 3 da shi yana so ya nuna daidai ko ma ɗaya ya fi wani. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wai mai sauraron sa har yanzu sai an zo an ce masa wannan ya alakansa da annabi. Yanzu banda lalacewa, mahaifinka ya baka umarni, wani wanda ba ku da alaƙa da mahaifin shi ma ya ba da umarni, wai ka tsaya saboda kai ba ɗan arziki ba ne irin albarka, wai kana daidaita umarnin mahaifinka da wani wanda ba mahaifinka ba. Kuma mutanen unguwa suna zaune, sai an zo an ce maka tsinanne ne kai, kai ba ɗan albarka ba ne. Annabi aka aiko mana. Malaminka ko waliyinka ko sheshinka za ka iya ƙididdige iya ƙasashen da suka san shi, ko ka ce ƙasa 10 ko 20 ko 50 ko 100. Manzan Allah kuma duk duniya ne. Malaminka ko shehinka za ka iya ƙididdiga shekarun da ya yi ya biyo da mabiyansa ko abinsu, shekaru 400, 500, 700, 800. Manzan Allah magana ake daga farkon duniya har ƙarshenta. Tun da Allah ya yi duniya ake ba wa annabawa isharan zuwansa. Ina daidaito ma yake? Ina daidaito ma yake? Ina daidaito yake? Wallahi babu daidaito. Kuma wallahi mutane mu buɗe ido, duk wanda ya je wa Allah Ya yi wani addini ko wata ibada ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba da umarni ba, babu ita a Qur'ani, babu ita daga manzon Allah, ka je ka ce Allah zai baka ladan, wallahi ka shiga uku. Kuma mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda dukkanin annabawa yau za a kaddara za su dawo, na rantse da girman Allah salatin annabi za su yi, ba su yi wani salati ba. Na rantse da girman Allah sallah za su yi irin ta manzon Allah, ba su yi irin tasu ba. Wallahi na rantse da Allah annabi ne zai wuce musu gaba ya limanci inda yana wajen. Wallahi inda su dawo duka annaba kuma ka lissafa su. Da Allah ce wa tilka hujjatuna ha atainaha, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, mun samu ɗaya. Narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Mu je zuwa wa wahabna lahu ishaqa biyu, wa Yaquba uku, kullan hadaina, wa nuhan hadaina huɗu min qablu, wa min zuriyatihi Dauda biyar, Sulaimana shida, Ayyuba bakwai, Yusufa takwas, Musa tara, Haruna 10, wa kadhalika najzil muhsinina, wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihina, wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta kullan faddalna ala alalamina, wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratal mustaqim. Da waɗannan annabawan za su dawo duniya yanzu sai sun ɗauki shari'ar manzon Allah za su kuɓuta a filin kiyama. Ba malamin ka ba, ba sheshin ka ba, da annabawan nan gaba ɗaya za su dawo, na rantse da girman Allah da ya aiko annabi da gaskiya, wallahi tallahi sai sun bi manzon Allah za su rabauta. Wallahi tallahi sai sun bi manzon Allah su rabauta. Tahiya wallahi irin ta manzon Allah za su yi. Salati wallahi irin na manzon Allah za su yi. Sallah, duk abin da annabi ya rayu da shi da addini wallahi irin su za su yi. Duk wanda yake so ya kuɓuta daga cikin su. Ba kai ba ko malamin ka ko sheshin ka dan karan kaɗan miya. Ko mutane har gobe wai jira kuke wai sai an zo ana wai maƙiyin Allah ka tsine wa maƙiyin manzon Allah, Allah ka tsine masa albarka, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tozarta shi, Allah ka ɗaiɗaita shi. In mulki ka bashi Allah ka ƙwace, in sarauta ka bashi Allah ka ƙwace, duk abin da ka bawa wanda yake da ƙiyayyar annabi a cikin zuciyarsa mai tsala zaratin, ya Allah muna roƙonka ka ƙwace. Allah ya tsine wa maƙiyin manzon Allah albarka. Sai dai ku faɗa don ku more, amma wallahi tallahi ba ku isa ku kalle mu ku ce mana muna ƙin annabi, wallahi ƙarya ne. Wallahi sai dai ku faɗa don ku more, ku jahiltar da wanda suke gaban ku jahilai ne, son zuciya ya rufe musu ido, halakakku ne, sai dai su bi ku. Su ma mabiyan naku duk masu bin ku dan Allah, wallahi sai sun san ƙarya ne, ku ne maƙiyan manzon Allah da kuke haɗa ibada da addini da na annabi da na wani annabi, har ku zo ku ce a kare, wai a zauna ana tattaunawa da kai sai ka gamsar da mutane abin da wani annabi ya zo da shi, saboda lalacewa da asara. Saboda lalacewa da asara da asara aihuwa. Allah ya tsine wa mai ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi dan uwa ka farka, wallahi tallahi dan uwa ka farka, wallahi ka kuskura ka je wa Allah ba tare da makaranta ta manzon Allah da ya zo da ita ba, ka bi wasu kwas-kwas ɗin da suka je suka ƙara muku abin da bai san abu na bai san da shi ba, wallahi sai ka yi nadama. Wallahi al'azimu sai ka yi nadama, kuma nadama da ba za a dawo da kai duniya a ce ka gyara ta ba. Wallahi kada ka kuskura wani ya ɗora ka akan wani abu na addini da na ibada ba tare da signing daga Ƙur'ani ko signing daga manzon Allah ba, wallahi za ka yi nadama. Wallahi al'azimu ɗan uwa za ka yi nadama. Wallahi annabi kadai ya isa, annabi kadai wallahi ya isa, shi kadai a addini, shi kadai. Duk wani malamin da ka ɗaga wallahi sai dai ka bi shi lokacin da yake connecting ɗinka to annabi. Daga ran da ka gano shi yana da wani abu nashi a cikin saƙon, ka watsar da shi. Allah ka shirya da mu, Allah ya ƙara wannan annabi daraja da karama da izza da buwaya da masoya ya Ubangiji. Allah ya ƙara wa annabi daraja da karama da buwaya da izza ya Allah. Allah ka ba mu ikon bin sa makauniyar biyayya. Na haka zagi, baƙin jini, daina mana magana, shiga comment ka zage mu, aikin banza sunan shi, ba abin da zai ƙara. Baka san mu ba ne, baka san yaushe aka fara ba, ina aka je, ba wani mai barazana da zai mana wani barazana da wani abu da yake da shi, babu shi. Allah ka shirya da mu.